Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 16 wajen da. Dadi. Daga dakta har Dadi suka amsa da amin. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ya sake kallon Anisa da ke ta kallon shi tana murmushi ya ce, "Zan tafi, an jima zan dawo na sake duba ki kinji. Ki dinga jin maganar mahaifiyarki kinji, sannan kowane magana aka baki, magani aka baki ki sha. Ki warke saboda kar mahaifiyarki ta yi ta shiga damuwa kinji." Dago kai Amma ta yi ta kalle shi, yanda ya maganan ya taba mata har zuciyarta. Gyaɗa mai kai Anisa ta yi a hankali ta ce, "Sai ka dawo. Allah ya bada sa'a, Abba." Murmushi Dadi yayi yana ji kamar ya mai da yarinyar ƙarshe. Ya ce, "Amin, na gode da addu'a. Mu je dakta." Dakta ya kalli Ammi ya ce, "Idan ta gama ci ki danna alarm ɗin gefen gadon nan, zan zo." So Ammi ta amsa. Dakta ya bi bayan Dadi da sauri har wajen mota ya raka shi. Dadi ya mai kyauta mai tsoka sai godiya yake, sannan ya shiga mota. Bodyguard ya rufe ya koma gaba ya tada motar suka bar asibitin. Dadi sai tunani yake dan ya je sashin Aliyu baya nan, ina ya je da safe? Sai kira shi yake yi baya shiga. Wuraren ƙarfe 5 na yamma wayar Amma ta yi ringing. Ganin Baffa ne ya sa ta yi picking da sauri ta ce, "To bari na fito." Katse wayan ta yi ta kalli Anisa da ke bacci ana mata ƙarin ruwa. Ta zura takalma tana gyara hijabi ta wuce ta fita. A reception ɗin asibitin ta gansu Baffa, Anisa da kuma ɗayan baffan Kawu Sani tsaye suna kalle-kalle. Suna hangota suka taho, ita ma tana tahowa, tsayawa duk suka yi. Bayan sun iso ta ce, "Sannan ku da zuwa. Kun sha hanya, mu je." Ta yi gaba suna biye da ita har ɗakin da aka kwantar da Anisa. Shiga duk suka yi, Baffa da sauri ya ƙarasa gaban gadon yana kallon Anisa. Gidansu su uku mamansa ta haifa, shine babba, sai mahaifin Anisa da suke kira da Mai Kwato, sai kuma Sani autansu da suke ce mana Sani. Da suka taso mahaifin Anisa shi Allah ya fi ma arziki don shi harkan gona yake, yana noma sosai, yana da gonaki sun fi 12. Idan ya aikin gona ya sayar da amfanin gona sai ya saro shanaye yana bashi yana taya shi kiwo. Duk yaran da matayen shanu za su haifa nashi ne, ya ce ya bashi. Haka suke rayuwarsu suna rufa ma juna asiri har ya zo ya auro Ammi. Ammi ba ta da iyaye, sun rasu tun tana yarinya, a hannun kakanta ta taso. Bayan wata 3 da bikinta kakanta ta rasu ita ma. Shekara 1 da aurensu Amma ta haifi ‘yarta mace kyakkyawar gaske da ya sa mata suna Fatima, sunan maman mahaifiyar kakansu kenan, sai ana ce mata Anisa. Anisa na da shekara 2 a duniya, wata rana ya je gona maciji ya sare shi. Shi ne fa ya dinga ciwo, duk da an zuƙe dafin macijin sai ciwon ya dawo babban gaske. Aka ce yana da ciwon shiga ne sai isa ya ƙi warkewa. Haka ciwon nan ya dinga cin kuɗi, ya dinga cin kuɗi. Sai da aka sai da gonakin shi kakaf ana maganin turanci, a yi na Hausa amma ba a ganin canji. Duk ba a dace ba kafin Allah ya zo ya amshi ran abin shi. Bayan ya rasu babu yanda ba su yi ba. Ammi su tafi da ita Kaduna can family house, amma Amma ta ce ita ba za ta bi su Kaduna ba. Ba su takura mata ba, suka bar ta a gidan har Anisa ta yi shekara 5. Baffa ya zo zai karɓe ta don kyan ya mace ta tashi a kullum mahaifi, amma Amma ta ce ba za ta yarda ba. Babu yanda ba su yi da ita ba, ta ƙi ba su. Ko ranar nan maganan da ya zo mata kenan zai tafi da Anisa, amma ta ƙi yarda har da kukanta, wai me yasa suke son raba ta da ‘yarta? Addu'a ya gama tofa ma Anisan da ke bacci. Ya jiyo ya kalli Ammi ya ce, "Ai yanzu hankalinki ya kwanta ko maman Fatima? Yarinya babu wayan duniya da baki bata. Yau tana kasuwa, gobe tana gidan can yin lalle, wancan garin yin lalle. Ke ta aiki ta kawo miki kuɗi. Ka ganta tana shagon can tana shagon nan. Babu kalan iskan duniyan nan da yarinyar nan ba ta shaƙa. Baki barin yarinya ta huta. Ya za a yi ba za ta yi rashin lafiya ba? An gaya miki ita injin ce?" Da sauri Kawu Sani ya ce, "Ya isa yaya, yanzu ba lokacin faɗa ba ne, muna asibiti." Cikin fushi Baffa ya ce, "Sai an yi faɗan, ka bar ni na faɗa mata gaskiya. Ta zaci tsoronta ake ji, ni uban yarinyar nan ne." Ya nuna Anisa da ke kwance kan gado ce, "Ni mahaifinta ne. Duk duniyan nan a yanzu babu wanda ke da iko da ita kamar ni. Koko idan aka bar ki da ita za ki iya aurar da ita ne iye?" Ya tambayi Amma cikin fushi. Ya ce, Ta bani yarinya na tafi da ita Kaduna ta shiga cikin 'yan uwanta su Ruƙayyar, Asiya da Maimunatu. Amma tagi ko an ce miki idan na tafi da Anisa cutar da ita zan dinga yi ne? Ko kina ganin zan zauna na buɗe ido ina gani ana cutar da Anisa a gida na yi shiru ne? Balle ma na san in har ina raye babu wanda ya isa ya cutar da ita. Dan shiru yayi yana kallon Ammi da ta saukar da kanta ƙasa ya ce, "Wallahi kawai ban son na tauye miki haƙƙi ne. Amma in har baki shirya kula da yarinyar nan da hannu bibi ba, karɓar ta zan yi. Ko me zai faru ya faru. Kina ji na?" Dan murmushi Amma tai a ranta ta ce, "Maza kenan. Su kullum gani suke baka kula da yara da kyau." Kujera baffan ya ja ya zauna, shi kuma kawu Sani ya zauna a bakin gadon. Dago kai Amma ta yi ta kalle su, dan murmushi ta yi, ko ba komai baffa tsoho ne, kuma yayan baban ƴarta ce, dole ta bashi haƙƙin shi. Ta san ya isa da ita, ba wai bai isa ba ne. Kawai ba ta so ya karɓe mata abu ɗaya da take gani ta ji daɗi ne a duniya. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri baffa, ku yi haƙuri don Allah. Zan ƙara kiyayewa." Shiru ya bai ce mata komi ba, a hankali ta ce, "Akwai abinci baffa, na zuba muku." Girgiza kai yayi tare da saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Ki bari mu yi magariba tukunna. Ina ne ofishin likita? Mu je mu gan shi, mu san nawa za mu biya. Kana fita ka miƙe gun zaka ga ofishin." Kallon Sani baffa ya ce, "Kai mu je, saboda komai aka rubuto ka karanto min na ji." Tashi ya suka wuce suka fita, ko da suka je wajen likita ce masa ya wanda ya kawo su jiya asibitin ya biya kuɗin komi. Addu'a suka dinga mai su baffa. Dakta ya ce kar ma su ji komai, an jima zai zo za su gan shi sai su mai godiya a tare. Duk suka wuce masallaci don yin sallan magariba. Shigowa suka yi ɗakin har da likita har lokacin bacci take. Baffa ya ce, "Likita, wannan baccin baccin lafiya ne dai ko?" Dan murmushi dakta yana zuba wani allura a drip ɗin ya ce, "I, na lafiya ne. Wannan ruwan da ake ƙara mata shi ke sa ta wannan baccin. Shi zai sa magungunan sa ba jikinta." To masha Allah, buɗe ƙofar da aka yi yasa dukansu har da Ammi duk suka juyo suna kallon ƙofar. Dadi ne sanye da manyan kayan da ke jikin shi tun na safe. Sai bodyguard ɗin shi da ya dake biye da shi ya riƙo manya-manyan ledoji. Bin kowa na ɗakin Daɗi ya da kallo kafin ya ƙara so ya babba su hannu suka gaggaisa. Ya kalli Amma da ke gaban gadon ya ce, "Ya mai jiki, bacci take ne?" Gyaɗa mai kai Amma ta yi ta kalli su Baffa ta ce, "Baffa, ku taya mu godiya, shi ya kawo mu asibiti, shi ya taimaka mana." Ta kalli Daɗi ta ce, "Alhaji, ga kawun nan Anisa daga Kaduna suka zo yau." Kafin ma Daɗi ya yi magana Baffa ya ƙara bashi hannu suka gaisa ya ce, "An gode, an gode. Mun ji duk abin da ka mana daga bakin likita. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ba mu da abin biyan ka sai dai muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi." Murmushi Daɗi yayi ya ce, "Ku daina gode min dan Allah. Inda a ce ɗana bai da lafiya ko yana neman taimako na tabbatar za ku taimaka mishi kuma ai, ko ba haka ba?" Da sauri Baffa ya ce, "Maganan ka gaskiya ne, za mu taimaka mai. Ai shi ɗa da kake gani na kowa ne. Allah dai ya shirya mana su sannan ya raya mana zuri'a, ya kare ya kuma tsare mana su." A tare duk suka ce amin. Dadi ya kalli Ammi ya ce, "Tom, sai da safe, a gaida min da ‘yata in ta tashi." Dan murmushi Amma ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, mun gode da ɗawainiya." Dadi ya kalli Baffa da kawu Sani ya ce, "Bismillah Alhaji." Da sauri Baffa ya ce, To to, bismillah mu je." Buɗe ƙofa Daɗi yayi ya fita, Baffa da kawu Sani suka bi shi a baya har zuwa wajen asibiti. Wani etiri Daɗi ya shiga suna biye da shi suka zauna kan tabil. Dadi ya ce, "Me za a kawo mana Alhaji?" Hannu Baffa ya ɗaga ya ce, "Masha Allah, a ƙoshe muke, mun gode." Murmushi Daɗi ya yi still ya sa aka kawo musu drink sannan ya gyara zama. Ya ce, "Masha Allah, ina mai tsananin farin cikin ganin ku a yau. Da farko dai suna na Alhaji Muhammad Ibrahim Darham. Ina aiki a matsayin Senate President of Nigeria. Mata na uku sannan yara na 20. Namiji ɗaya gare ni wacce matata ta farko wacce Allah ya marasuwa ne ta haifa min shi. A tare Baffa da kawu suka ce, "Allah ya mata rahama, amin." Aliyu sunan yaron, sai kuma sauran yara na mata. Ba zan muku ƙarya ba, jiyan nan na fara ganin mahaifiyar Anisa wuraren 12n dare, wanda na fi yarda kaddara ce ya haɗa mu. Dan ban cika yin dare a anguwa haka ba. Na taimaka mata muka kai Anisa asibiti. Alhaji ya kira Baffa a hankali. Amsawa Baffa ya ce, "Na'am Alhaji Muhammad." Dan murmushi ya ce, "Mu ba yara ba ne, mun riga mun manyanta, mun yi kwana biyu. Tun ajiyan da na fahimci kamar mahaifin Anisan ya rasu ne, na ji mahaifiyarta ta kwanta min a rai.
Ina ta tunanin yadda zan bullo wa al'amarin, sai gashi ka tabbas Allah ya haɗa ni da ku. Yau kaga yadda Allah ke abin shi ko? Ya faɗa yana murmushi. Ya ce, da izinin ku, a matsayin ku na 'yan uwan mahaifin marigayin mijinta, nake son in har kun yarda, ina son mahaifiyar Anisa so na aure, auren sunna. Kuma kar ku ji komi, Anisa na riga na ɗauke ta a matsayin 'ya. Ina da yara mata guda 19. Kara ta cikin yara na su zama 20 abin alfahari ne a gare ni. Wannan ce daman maganan da nake so na muku, da fatan ban yi laifi ba, ban kuma yi karambani ba. Washe baki Baffa ya murmushi fal fuskar shi ya ce, masha Allah, masha Allah. Alhaji Muhammad, ina cikin tsananin farin ciki da wannan batu naka. Ba don komai ba don shi auren nan da kake ganin shi rahama ne, sannan rufin asirin ƴa mace ne. Tun Fatima na 'yar shekara 2 mahaifinta ya rasu, amma mahaifiyarta ta ƙi yarda ta yi aure. Ba zan ɓoye maka ba, ban ji daɗin yadda take rayuwa daga ita sai Anisan ba. Ban ji daɗi saboda Anisa yanzu ta tasa, wata rana dole ta yi aure. Idan ta yi aure haka take so ta ci gaba da zaman kaɗaici? Ai sai wani ciwo ya kama ta. Abin da za a yi shine zan same ta da maganan nan yau yau ɗin nan. Ko me ta ce zan sanar da kai gobe, don zan so a yi auren kafin na koma Kaduna. To an riga an girma, me za a wani ɗaga biki kamar bikin yara? To ka gani, da zaran ta yarda ana sallaman Fatima daga asibiti gobe ko jibi za mu je masallaci a ɗaura auren. Zaman su gida su kaɗai haɗari ne, gwara yanzu da zaran ta dawo ƙarƙashin ka sai ka killace ta. Ni ma hankali na zai bi kwanciya. Na san cewa na sauke nauyi, na lura, sannan na kula da iyalin ƙanina. Na ba da matar shi aure gun kamalin namiji. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa ma Alhaji Muhammad shine na yaba da hankalinka da kuma mutuncinka. Ya sa ka ga na amsa maka maganan nan straight. Don haka ka riƙe amana, ka riƙe su amana, kai babba ne. Kana da yara mata, ka riƙe Anisa da mahaifiyarta amana. Idan Anisa na rashin ji ko ta ma ba daidai ba, ka kira ni, ni ɗin nan zan zo har gida na lallasa maka ita. Ina kuma roƙon Allah ta sanya alheri da albarka a ciki. Mahaifiyar Anisa kuwa kar ka damu, za mu shawo kanta. Murmushi sosai Daddy ya kamar an mai kyautar aljanna. Ya ce, na gode Alhaji, insha Allah ba za ku taɓa samuna da cin amana ba. Murmushi kowa ya suka mimmiƙe bayan Daddy ya biya kuɗin suka fito daga wajen Daddy, ya musu sallama ya tafi. Sai da suka fara tsayawa suka yi isha'i sannan suka shiga asibitin. Sallama suka yi tare da buɗe ƙofar ɗakin, har lokacin Amma na zaune kan kujera tana kallon Anisan. Zama suka yi a bakin gadon suna ma Amma sannu. A hankali Amma ta ce, na kawo abinci Alhaji? Girgiza mata kai Baffa ya ce, bari tukunna, yanzu akwai maganan da muke so mu yi. Dan gyara zama Amma ta ce, to Baffa. Dan shiru Baffa yayi sai kuma ya ce, maman Anisa, tsawon wannan shekarun da muka yi tare, tun ina miki kallon matar ƙanina, yanzu kallon ƙanwata na jini nake miki, wacce nake da iko da ita, ko ba haka ba? Gyaɗa mai kai Amma tai ta ce, haka ne Alhaji. Gyaɗa kai Baffa yayi cikin nuna gamsuwa da amsar da ta bayar ya ce, tsawon wannan shekarun da kika nuna ke zaki riƙe Anisa, ba za ki ba mu ita ba. Duk da na ji haushi amma ban takura miki ba. Kika zo kika ce ke zamar renon yarki zaki, ba za ki yi wani aure ba. Shi ma ban takura miki ba, na barki. A yau na kawo miki wata babbar magana da ba zan ɓoye miki ba. So nake yau ki bani girma na a matsayina na mahaifin yarki sannan waliyinta. Ki min biyayya, sannan ki sani ko me nake so na yi abu mai kyau ne a gare ki. Sannan abin da zai ban kwanciyar hankali ne, kina ji na? Gyaɗa mai kai Amma tai a hankali, gabanta na ɗan faɗuwa. Dan shiru Baffa yayi yana kallon fuskarta, ganin yadda ta natsu duk ta bashi hankalinta. Tana sauraron shi yasa ya ce, so nake ki yi aure maman Fatima. Da sauri Amma ta ɗago kai ta kalli cikin wani irin yanayi na damuwa ta ce, aure Alhaji? I, aure maman Fatima nake so ki. Aure rufin asirin mace ne, yarinya da ke duka da kanki nawa ne da zaki ce ba za ki zauna a haka? Ke ba za ki yi aure ba. Za ki dinga kula da yarki ne, an gaya miki hakan zai yiwu ne? Banda ma haka, a musulunci hakan bai da kyau. Kin taɓa tunanin yanayin da zaki shiga duk ran da zaki aurar da Fatima? Ki watanni shekaru baki ganta ba. Kin taɓa tunanin yanayin da zaki shiga, yanda zaki yi kwafin? Shiru Amma tai tana kallon shi ta kasa magana. Dan murmushi Baffa ya ce, to kin gani? Gwara ki yi aure, duk ran da za ta yi nata auren kina gidan mijinki. Ƙarƙashin mijinki akwai wanda zai dinga ɗebe miki kewa. Kina ji na?
Gyaɗa mai kai Amma ta yi a hankali, murmushi ya sake yi ganin bata mai gardama ba. A hankali ya kira sunanta, "Maman Fatima." A hankali ta ce, "Na'am Alhaji." A natse Baffa ya ce, "Alhaji Muhammad Ibrahim, wannan mutumin da ya taimaka miki ya kawo Anisa asibiti ɗazu, ya same mu da wata magana da ta min daɗi sosai. Ya nuna min shi daga ranar da ya fara ganin ke yana matuƙar son ki sosai." Wani irin murmushi Anisa da tun ɗazu da suka fara maganar ya tashi ta tashi ta yi cike da jin daɗi. Da sauri Amma ta kalla Baffa. Gyaɗa mata kai Baffa ya ce, "Ina so ki yi tunani sosai, ba zan takura miki ba. Gobe nake so ki bani amsa, kuma ko kaɗan ban so a ɗau lokaci. Da zaran an sallama Anisa za a ɗaura auren, dan zan zo mu ɗaura auren kafin mu bar garin nan. Ina so ki natsu ki duba lamarin da kyau. Kuma na miki alƙawari gobe ni nan da na Sani za mu fantsama garin nan mu je mu yi binciken halin shi. In mun dawo za mu faɗa miki mai muka gano, sannan sai mu ji amsar ki sai mu kira shi.
Allah ya sada mu da alkhairin shi. Gyaɗa mai kai Amma tai a hankali ta ce, "Amin." Murmushi ya ce, "To ba mu abincin mu ci mu tafi." Filat ta ɗauka ta zuba musu ta ba su suna ci ana hira sama-sama. Sai da suka gama sannan suka mata sallama suka tafi. Tagumi Amma ta buga tana tunani sosai, sai hango fuskan Daddy take. Dan motsin da Anisa ta yi sa ta ɗago kanta ta kalle ta. Ganin idanuwanta a buɗe ya sa ta tashi da sauri tare da ɗaura hannunta kan goshin Anisa. Tana murmushi ta ce, "Anisa na, kin tashi, za ki yi fitsari na kai ki bayi?" Girgiza mu Amma kai ta yi tana murmushi. Murya can ƙasa tana lallamshe ido ta ce, "Ammi, ki yarda ki aure shi, ni ina son shi wallahi. Ina son Abba Ammi. Please ki yarda kin ji." Anisa ta yi maganan tana murmushi sosai. Baki Amma ta buɗe cike da mamaki tana kallonta. Ta ce, "Ke, so dama idanuwanki biyu kina jin duk abin da muke cewa ko?" Gyaɗa ma Amma kai ta yi tana murmushi. Sosai ta riƙe hannun Ammi ta ce, "Amma please kin ji, ki yarda. Dan Allah." Hararanta Amma ta yi ta ce, "Come on, ki mun shiru a nan. Za ki yi fitsarin ko ba za ki yi ba?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba na ji. Kuma in ya zo gobe sai na ce mai Amina ta yarda su Baffa su ɗaura auren." Haba, Ammi ta riƙe ta tana kallon Anisan cike da mamaki ta ce, "Kamar rashin lafiyar nan ya sa miki rashin jini ko Anisa? Wannan magana haka?" Dan murmushi Anisa ta yi ta ce, "In dai ni namiji ne da ni zan ba da ke Ammi." Daka mata duka kaɗan Amma ta yi a cinya. Hakan ya sa ta fashe da dariya sosai. Anisan tana safe kanta da ke mata ciwo. Amma ta ce, "A lallai lafiya ta samu. Zan ci gidanku ne." Rungume cikin Amma ta yi ta ce, "Please Amina, ki yarda kin ji, dan Allah saboda ni Amina. Ni ina son shi." Shiru Amma ta yi tana sauraron ta kafin ta ɗan sauke ajiyan zuciya. Ta ce, "To shikenan, zan yi tunani insha Allah." Matse ta Anisa ta yi ta ce, "Yauwa Amina. Mai Ammi na jin magana ta. My Ammi is a good girl." Dariya sosai Amma ta yi tana shafa kanta ta ce, "Allah ya shirya." Haka suka dinga hira ƙasa-ƙasa har ta sake komawa barci. Tun da asuba ta tashi, ganin tana da ɗan ƙarfi ya sa Amma ta kai ta bayi ta mata brush tare da ɗauraye mata jiki da tawul da ruwan zafi ta taimaka mata ta canza kaya. Hakan ya sa ta ji daɗin jikinta sosai suka fito. A zaune ta yi sallah sannan ta koma kan gado. Amma ta haɗa mata hot tea mai kauri ta ba ta ta sha don ya mata daɗi sosai. Nan da nan ta fara zufa, ɗan sauƙi ya soma samuwa. Kafin daga bisani ta yi bacci. Wuraren 5 rana su Baffa suka iso, kowannen su ɗauke da murmushi akan fuskar shi. Suka zazzauna nan suka shiga ba mu Amma labarin binciken da suka yi. Daddy na da kirki sosai, ga taimakon musulmai, sannan bai da zalunci. Matayen shi duka suna tare, bai taɓa sakin mata ko ɗaya ba. Gidan shi ba a jin kansu a waje. A taƙaice dai ba su ji any bad halin Daddy ba, daidai da ƙwara ɗaya. Hakan ya sa Baffa ya gyara zama ya ce, "To dai kin ji komi. Me kika ce? Dan kiran mu yake jira." "Eh maman Fatima, me kika ce?" Dan ajiyar zuciya Amma ta sauke kafin a hankali ta juyar da kanta ta kalli Anisa da ke bacci. Ta yi shiru kafin ta fara zancen zuci. "Hukuncin da zan yanke yanzu saboda ke ne Fatima na. Na sani, ni karan kaina na san yadda zuciyarki ta kwaɗaitu tana neman wanda kowane safiyar Allah za ki kalla ki kira shi da baba ko abba ina kwana. Ke ma ki samu wanda za ki kalla ki kira da mahaifi. Ba komai zai sa ni yarda da auren nan ba sai dan in ga farin ciki akan fuskar ki. Farin ciki wanda ni mahaifiyarki ce ta sanya ki ciki. Zan yarda da auren nan ne saboda ke Anisa na, dan na ga yanda kike son alhajin nan.
Banda haka ma ta sanadinki muka haɗu. Ajiyan zuciya ta sauke, ta juyo da kanta a hankali ta kalli su Baffa da suke jiran me za ta ce. Gyaɗa musu kai ta yi. A hankali ta ce, "Na yarda, Baffa." Wani irin washe baki da suka yi za ka ɗauka an masa bishara da aljanna ne. Baffa ya ce, "Masha Allah, masha Allah, na ji daɗi, ina kuma roƙon Allah da ya sanya albarka a wannan lamarin." Ya kaɗa fatina. Yanzu na sa na tashi mu je mu sanar da shi me ake ciki. Kaga na san zai yi farin ciki sosai. Cikin jin daɗi suka tashi suka fita. Dan murmushi an matai har ga Allah tunda Anisa ta nuna tana son Alhajin, sai ita ma ta ji tana son shi sosai ba na wasa ba. Kuma za ta so ta kasance tare da shi har abada. To, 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 to jama'a. Tsohi ma sun san love, kuna daidai an mata waɗa cikin kundin tsatsubar soyayyar Daddy. Oni alabai in ji ta Batura Funtuwa. Wani indo to yayi a a a. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To yanzu idan an mutu auri Daddy kenan, Aliyu ma sai ya auri Anisa. To na mai na ba kenan ko? To ai kenan. Bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.